Duk inda ka ga Balarabe wannan iz ya nakara ta, malaman nahawu suka ce sadda jumlatin taqaddama zikruha fa uwidhat bi. Duk inda ga wannan wasalin biyu na an faduwar kisra a tare da iz, to jumla ce ta gabata da Balarabe baya son maimaita ta dan takaitawa, sai ka nan faduwar nuni ga jumlar. Uwiza tilkal kalma bitanwini, ta kaske ce masa tanwinul iwad an jumla. Wani tanwinul iwad an jumla shine wanda aka liƙa shi bayan kalma, iz a bayan kalma da faɗuwa. To duk inda kaga iz an nakara ta ta zama izin, an liƙa ta jikin kalma kamar yauma, kamar hina, kamar waƙata da makamantansu. Wata jumla ta gabata a baya da ba a buƙatar maimaita ta, ƙwarewarka a Arabiya ta fidda kai, kai tafi nemo kalmar, amma ba a aje wannan tanwinin sai jumla ta wuce. Ina fatan kuna gane karatu. Me yasa ana zai datsa kalmar nan? In ya bar yau izin ɗin nan ta rushe duk da awar adala, amma jumlar can za a dawo da ita a ɗora akan yau, izin tana wakiltar ta. Suka ce in ka ga tanwini mula, in a ƙarshen kullu ka ga tanwini kullun, to tabbata cewa sadda masaddal ismi, wani suna ne ya wuce. Balarabe ba son ya maimaita shi, sai nuni gare shi da faduwar wannan faduwar rufu'a. Masaddal ismi kullun fi falakin. Kaga ai kullum minal laili wan nahari wash shamsi wal qamari mazkurati zi qablu fi falakin yasbahun. Tuba baya zaka ga sunayen, sai aka sa nan faduwar a madadin su aka wuce dan takaitawa. Shine suke ce masa tanwinul iwad an ismin. Kamar da duk sanda ga wannan faɗuwa mulaqan bil jam'il muannath salim, jam'i muannath salim, kaga an bashi faduwan nan, misalin muslimatin, muminatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, sayyibatin wa bukara. A matsayin mai wannan tintin take shine sadda masadda nunil jam'i al-muzakkar salim. An aje ta a muƙabilin nunin da take cikin musulmi na mumini na qaniti na ta'ibi na abidi na sa'ihina. Wannan nunin ita ta koma munawwana a ƙarƙashin ta'in jam'i ta mu'annas salim. Shi yasa suke ce mata nunu tanwin likauni ju'ila limuqabalatin nuni al-mazkura, ita ce nuni. In ka ga wannan faɗuwa mulakan suna mabni sun bashi sun nakara shi, fa zalika li farqi baina ma'rifatiha wa nakiratiha. Kamar marartu suka ce bi nafdawai wa bi nafdawaihin ko nifdawaihi wa bi nifdawaihin akhara. Me ma'ana wannan? Me yasa ba nifdawaihi na biyu ba ce wa bi nifdawaihi ba, aka nakara shi? Shine dan arabi tsakanin nakira da ma'arifa. Shine suke cewa tanwinu tankir. In sun ilaƙinsa da al-asma'ul muntahiya biya il jam'i, kamar jawari, kamar gawashi, ko al-asma'ul maktuma biya il badal mukhaffafa min mushaddada, kamar al-qadi, kamar ar-radi, kamar as-sa'i, kamar ar-ra'i, da babun su duka. To aka mai da shi qadin, radin, sa'in, da'in, fa zaka tusamma tanwinu dilala. Faduwar wannan me yasa ya gusar da ita? Zance ne kasanta da yawa, sai ya datse ya jefar, saboda Balarabi ne shi. Wala za yakunu qawl bara'i la yakzibuna yawma idhin, da haka ya cire yawma idhin ya jefar. Ba za a taba sa yawma idhin sai jumla ta wuce da ake son lalle ka nemo ta da kanka. Wace jumla ce? Wace jumla ce da ana sai cire yawma idhin yardan da ka a tafi neman ta? Shine yawma an kana nabiyyu hayyan yurzaqu wa mushtagiluna anhu bidai'ati wa ri'ayati libli was-safaqi bil aswaqi. Wannan jumlar da ta wuce, me ya hana mu zuwa gaban annabi? Kiwon tumaki, kiwon awaki, shagala da dukiyoyinmu da kadarorinmu.
Sai yawma an kana annabi hayyan, sanda annabi kirayen nan ba ma iya zuwa gabansa, mun shagala da tumaki da kaza da kaza da kaza. To la yakzibuna, a lokacin ne ba sa ƙarya, a sannan ne ba sa ƙarya. Sai ya cire te jifar, saboda ta yi ƙaidin wannan idilaƙin na ƙarya da aka yi daga baya. Sahabi duka baya ƙarya, ko da yaushe baya ƙarya. Ya ce a wannan lokacin shi ne kaɗai ba sa ƙarya. Shi ma ɗin kuma da bayani mai faɗi, domin akwai tambayoyi har guda biyu. La yakzibuna fi maza wali maza, kowanne nan majalisi ne. Ba sa ƙarya a lokacin nan a me kuma me yasa ba sa ƙaryar? In ba ku a dunkule, in mun samu lokaci in muku sharhinsa. Ba sa ƙarya a lokacin saboda me? Li'imkani muraja'atin nabi sallallahu alaihi wasallam wata haƙuƙu ko wata haƙuƙi minhu aw nuzulu wahayin minas sama'i yufdihu amral kazibi. Annabi na raye, zaka ce ya ce za a je, annabi wani ya ce min ka ce kaza, alayka salatu wassalam, zai ce ban ce ba. Da haka suke tsoron faɗa. Komai daga wahayi ya sauka, na kawo muku a komai aka yi da aura, suna nan rutututututu, an yi abu kaza, an asiri ya tonu, an yi abu kaza, asiri ya tonu. Na rubuta, na faɗa muku da yawa, wahayi ya sauka. To tsoron irin wannan tonan sililin shi yasa a lokacin ba sa ƙarya. Ba wai da wasu ke ɗauka an halicce su a jibillar su babu sinadarin ƙarya. Wannan kuskure ne, wannan ƙarya ta Ƙur'ani ne, wannan mai da kanmu banzaye ne a idon duniya. A zuwa kalubalance mu a mai da addinin mu ƙarairai kawai muka gina addinin mu. Ka ce ga wata al'umma gaba ɗaya ba sa ƙarya, a sinadarin su ba ɗiga musu abin nan ɗin ƙarya ba, halittar su ba sinadarin ƙarya. Allah ya faɗa ko annabi? To kaɗan. A'a, ba sa ƙarya saboda yiwuwar a tambayi annabi, saboda yiwuwar wahayi ya sauko ya kunyata mutum. Ta faru da yawa. Al'amarin ne sa dole aka kame. Wasu riwayoyi suna nan, na buɗe zan ta kawo muku. Wane yayi ƙarya, an tafi an taba, annabi ya ce a nemo shi, yaushe aka yi haka da ni? Wane yayi ƙarya, wahayi ya sauka, annabi ya nemo shi, ya ce ka ji kunya. Ga bara'a tun ca suka yi kai, sai da suka dinga tsoro kar ta kama sunaye. Sai ka ji kana gama abu ka zo, aya ta sauka ta gama kwatanta ka 100% ka san kai ne. Umar bin Khattab ya ce kuna ce mata tauba, mun ina ce mata fadiha, mai kunyata al'umma. Kai a ba ɗakin ka ƙuryar gado ka zo sai ka ji wahayi ana karanta a masallaci. Ce ba a ƙarya. Sun guji ƙarya saboda a lokacin ba za ta yiwu ba. Shine abin da ya faru. Kuma a me ba sa ƙarya? Abubuwan da suka shafi addini da a za a yi muraja'ar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai mu'amalar su ta yau da gobe ba. Kotu tana nana ta hukunce hukunce da masu datsewa hannu da masu jefa wanda aka jefe da suna nan rututu. Mu daina ƙarya. Aikin Muawiya ne dan ya halatta kansa abin da ya ga dama ya tsara wannan abubuwa. Wanda yake musu haka mu zauna da shi, ya kawo nasa in kawo nawa, jama'a su hukunci. Wannan kenan. A wajen ra'a ma qad qamu bihi min at-takhlid al-muta'ammad fi hadhihi al-mas'ala. Takan wannan cuɗa ƙarya da gaskiya da suka yi na gangan, aka ƙirƙiri tatsuniyoyi suka zama addinin musulunci. Mas'alatul akhdh al-mutlaq an sahabi bismi al-adala mukhtalaqa lidhalika al-jil kamila. Sahabi baya ƙarya, in sahabi ya faɗa dole a karɓa. Jama'a, wallahi laqad na'a atikul islam bima la ara ahadan yaqdiru ala daf'i anhu illa Allah wahdahu. Sun bar wa musulunci mugun nauyi a riwayoyin nan. Wallahi ko mu tashi mu tairaye su, ko ku wannan usulubin na kafiran nan za mu ga barna ba ta wasa ba. Wallahi ina jan kunnen malamai, ina musu nasiha. Tashin jijiyar nan da nake da tashin wuya jijiyar wuya da nake, ina idan kishin musulunci nan da garin tsin da zai kewaye shi nan gaba kaɗan. Abubuwan da suke littafan nan bawu ya gama rushe addini nan gaba ɗaya. Ya kamata mu tashi duniya tun kan ta zo kan abin mu fidda shi. Wanda duk zai zo mu rigima da shi kawai akan cewa an yi ba a yi ba, akan ya zo muna yana yakar mu da abin ba. Tuntuni mu ga duniya ba a yi wannan abu, annabi bai san shi ba, annabi bai aikata ba, annabi bai sa ba, annabi bai faɗa ba. Amma in malamai sun ki ji, to wallahi ba za su ki gani ba. Wa man arada al-qufa ala tilka mujazafati fa alaihi bi muraja'ati ma qad katabu fi qadiyati al-akhdh an al-wahid umur ad-din ko umuri ad-din min duni bayyana. Kazanta irin wannan ta jawo aka rusa addini.
Kun ga maganar hadisul wahid ɗin nan, karɓar riwayar mutum ɗaya ba shaida ta zama addini, duk musulunci haukai. Sharrin da yake ƙarƙashin ta na ga al'amura da yawa da kaina yayi tsawa. Adala fi difa'in li batil jaddal haqqi wa mal suka ta abubuwa wanda duk aka rubuta tambayoyi ba zai ci jarabawar ba. Allah sauka. Laitahum adaw lid-din haqqahu min al-hifaz ala masadirihi ba'idan an hadha tafriq. Ina ma sun ba addini haƙƙinsa, sun fifita shi kan soyayyen ran wane da wane, a sa addini gaba. Nesa ga wannan kan tafi da aka yi da addini hannun magauta. Hadha al-kalam allazi naqaluhu an al-bara'i wa sa'ahu lakin nas kanu la yakzubuna yawma idhin. Wannan tana cikin hujjoji manya da aka fa hujja da su, kaza bai ba sa ƙarya. Amma ya ce yawma idhin, aka mance yawma idhin. Bara'u ya ce kanan na kanan lakin nasa la yakzub. Bara'u ya ce mutane ba sa ƙarya, ya ce a lokacin da annabi ya kirayi ba su rayu bayan ba shi ba, su suka fi yawa. Kamar Anas ya rayu bayan ma'aikin Allah shekara kusan 90. Ba ma kusan ba ne, ta kai 90. A daidai lokacin da rayuwarsa da ya da ma'aikin Allah duk bai da hankali ta shekara 90 ɗin nan kuma a nan ya ta nasa abu. Ashe ba a matsalar ba a can take ba, rawayar duk da aka yi me yake kawo yanzu Haibar gaba ɗaya daga ɗabakar huɗu aka karɓe ta. Inda aka karɓe ta daga ɗabakar uku, kun ga yadda ta canja ta kyau. Duk fitinan nan da sharrin nan daga ɗabakar huɗu ce. Ɗabakar huɗu shekara ta nawa kenan? Su zuhuri fa kenan, wanda wasu aka haifa shekara ta 60, wasu ta 58 da hijira. Annabi ya shekara 50 a ƙasa aka haife su. Manyan marwaitan addinin da ake ta faɗa suka ruwaito mana addini, mafi yawan riwayoyin da ka duba ɗabakar su na wannan lokacin ne. Mukusiran nan duk wannan ɗabakar ce ta manya sun ƙare, riwayoyi suka fito aka yi ta tara su karo karo karo, abin da ya fadda mazhabobi rututu, wannan ya halatta wancan ya haramta, wannan ya ce in kai wuta za ka, wannan ya ce kai ne na farko aljanna. Addini ya rikice gaba ɗayan banda mu'ujiza ta riƙe shi. Abin da ya sa na biyo ta nan, wannan kalmar la yakzibunan nan sun ɗauke ta sun sa a cikin hujjoji na sahabbai duk adalai ne. Yace yawma izin, ka gani sai suka bi riwayar Anas suka cire suka jifar. Ina yawma izin da Bara'u ya faɗa da a nan Anas ya ɗauko magana. Ya wajaba malamai su dawo da yawma izin ɗin nan. Duk hadisin da sahabi ya faɗa ba a rayuwar annabi wani sahabi dan uwansa ya cira ba, ya wajaba ya zama da bayyana, ya wajaba a san daga inda ya cire shi. Ma dama bayan wafati ne, ba hanya zuwa a tuntuɓa annabi a tabbata ya faɗa ko bai faɗa ba. Wannan shine gaskiya. Law kana zalika kafin wa da ikhraj alafi min khilali bi riwayat allati la tahmilu daiha illa alqazurat wan nufayat. Hadisai dubunnai kazanta ne duka bola ce. Kama annahu yumkinna an nudrika min khilali qawli bara'i hadha min ayna jaa bi khabarihi al-muz'ij الطويل الذي مررنا به قبل قليل اثناء هذه الدروس جوف الفرا. Yanzu kuma mun kuma faɗo wani gu karatu yana fito mana da karatu. Aina Anas, aina Bara'u ya ciro labarin makabarta? Ya faɗa ba gun annabi suke ji ba, labari wasu suke gaya musu gaskata su su karar. Kenan yanzu ba a da garantin labaran nan aina ma Bara'u ya ji su. Dan gashi dai mun ji daga bakinsa. Wala ba da abin da muke faɗa muku ba muka ji. In sun tashi kuma faɗa nan ba sa cewa ba mu muka ji ba, gaya mana ga ce annabi ya ce. In kai ba sa nan da yawa cewa suke an yi kaza da mu. Misali na Bara'u da muka karanta sati biyu bayan nan, ya aka yi? Ya ce sun shiga makabarta an yi aka yi wannan doguwan labari na tatsuniyar da ya zama musiba yau. Cikin satin nan wani yake gaya mun cewa ashe shi Sha'arawi ma da nake tewa wannan taƙibin da kansa yi wa kansa shi bai bar duniya ba sai da ya soke waɗannan littafan. Na ce kun ji batun gaskiya. An ce za a kawo mun ma bayanan da ya yi a samu. Na ce to masu ganin ina hawa kan manya, gashi ni ban san yayi ba nake ta kuma hawa nake warware abin da ake a ilmanci. Ya ce kaza, ya ce kaza, mu duba ku kaza yayi karo da juna, abin nan hankali ba zai yi ba, a ilmance ba zai yi ba, ga ruwayoyi sahihai a gefe guda. Ca nake abin da nake kenan. Wallahi ashe shi da kansa yau kansa wannan gyaran. Haka ake gaya. Bai mutu ba sai da ya taraju'i ga dagoggon nan maganganu da yake cewa ya yi ta hakiki duk ba gaskiya ba.
Wannan hadisi dogo kuna gani ana kawo na imami ya fita lafiya, amma sun ɗau na imami ba su ɗauke shi ba. Wanne suka ɗauka? Tatsuniya. Ga Bara'u yanzu yana faɗa. In su imamin da ba sa faɗa sai sun ji, yana ku tambaye ni da daddare ta sauka ko da rana na sani. Ana karɓa gun da suke cewa wallahi muna gun raƙuma sanda ake ta abin labari ake bamu. Iya kaɗai nan bala'i ya faru. Ko annabi bai ce ku riƙe wani da wanda yake cewa ni a gabana ake, da wanda yake cewa ni ina gun raƙuma. Ya kamata ku yi addini adalci, ku san a ina za ku karɓa, tunda ba a rasa wanda suke cewa a gaban mu aka yi. Ku karɓan mana gun wanda sanda aka yi suna gun kiwon raƙuma. Ga irin abin da suka tara mana. Mai cewa gaban na aka ya ruwaito abu mai kyau, mai kiwon raƙuma ya ruwaito tatsuniya, an aje ta wanda aka yi a gabansa, an ɗauta mai kiwon raƙuma, an aje ta mai kyau, an ɗauta tatsuniyoyi. Wa ya ilahi ayyu dinin na dinu bihi. Malamai ba za su tausaya addinin nan ba ne wai? Kawai abinci shi addini ya zama neman abinci, inda abinci kuɗi za su fito kawai shine himmarka. Ba ina za ka kare addinin ka ba, ina ne sahihi, ina ne saƙimi, ina za a datse a zubar, ina za a yi ƙoƙarin a tallata duniya ta yi sha'awa. Mu tare da kanmu mu rusa addininmu, mu yi wa annabin mu tsiraici, magauta su ta jibɗarsa haka. Duk wanda ya taso yana magana ku taso mar, ku ba ku kare ba, ku kuma ku bari an kare ba. Ku ji tsoron Allah. Law lam yakun min dhalika illa riwayatin ja'at an al-imam khali an tilka al-idamat allati ja'a al-bara'u biha fi nafsi al-hadisi lakafa isharatan kay ya'rifu anna al-islam la mutajun ila an yarhamuhu. Iya kissan nan ta Bara'u da na kawo, ya kamata malamai su gane musulunci yana ba su magiya, ku ji kaina, ku tausaya min, kuna min lodin da yafi ƙarfi na. Imamu Ali na cewa ga yadda aka yi a makabarta, Bara'u ya ɗauko doguwar tatsuniya da ta zama matsala a musulunci. Al'amar Sha'arawi akan hadisin ya gini, yanzu an ga kan yabar duniya ya dawo ya ce ya soke shi. Me ya jawo? Annabi ya kama hannun wanda zai fidda mutane, aka canja. Ga musibar da muke ciki a yau. Ya wannan a gaban mutum 120,000 ya yi ta. Al'amarin da Buhari ko sunan gun yake faɗa a littafinsa. Ga Nugair ma fa'alan, Umair ma fa'alan Nugair tana ta maimaituwa a Buhari, hadisan nishaɗi da kakaci. Ga Ummu Zar'in hadisi mai shirbici shirman banza a Buhari, amma abin nan Gadir ko sunan babu. Ana annabi ya ce ga mafitarku, ko sunan gurin babu. Na kawo muku cin amana da suka yi ta yi. Wannan ya datse kawo jona jonan sa yi, wancan ya datse ya ce shi, amma ba adima annabi ya tashi ya tara jama'a kwana uku, su 120,000 dan ya koya musu yadda za a yi wasiƙa. In za a fara wasiƙa ce amma badu, ya ce duk wata nau'i wannan annabi yana nan a manyan malaman hadisi. Wani ya tara su dan ya ga su waye za su ci zakka, su waye ba za su ci ba. Duk dan haka annabi yayi wannan. Na ta kawo muku. Haka suka mai da addinin nan. Ya zo yana gargarar ransa zai fita, ku kawo biro da takarda in ba ku mafita. Aka ce ba za ka kawo ba, ba a hayyacinka kake ba, shaci faɗi za ka yi bana. Aka ce mai faɗa annabi wannan ganga a gaida shi, wanda duk ya taba shi ba kuna ku halaka shi. Haka ake zaune lafiya. Kana sa halaga ta malama jinjina, a dinga harka da kai, kar a ware kai maja kanka ana tunanin ko da tsiya ko da arziki ko da ha maza ha mata a gabayanka. Yadda cewa annabi tabuwa ya sadda ya maganan nan ba a hankalinsa yake ba. Shikenan ka zama malamin arziki, kana bucewa daga wannan duk zakin duniya kai za a yi. Ka ce a cikin nutsuwarsa yake da hayyacin sa, ma yandiqu anil hawi in huwa illa wahyun yuhi. Abin ma da zai faɗan na Allah ce wahayi ne. Ya ilahi. Musulunci da ya mai mu kyala waɗancan, mu dawo kan musibin da yanzu gashi ana ɗebo su. Allahu wahdahu ya'lamu kam min ad-dumu'i zarafataha ainihi na waqaftu ala ma qamu bihi min at-takhlid al-muta'ammid fi hadha al-bab al-khadim. Allah ya san iya hawayen da na yi sai da kai na yi ciwo da na duba babin wannan riwayatul ahadi ɗin nan. An rusa addini ya zama aikin banza kawai. Kowace tatsuniya, kowane ce sahabi ne ya tatsuniyarsa. Mu ɗauki sa ɗaya ladari biha masalan min bainal mi'at da suka zama addini, amma sai kai hawaye. Kissar Inda al-Bukhari kitab babu tanawu fil wannan kissar da suka mai da ita hujja, ai abin nan, ai Umar yana zuwa ya karɓa hadisi gun mutum da ita ce kusan jigo wannan, ai mutum ɗaya ne ke gaya mai. Amma jama'a tajahalu anna Umar kana yatanawabu nuzul ala ahdi Rasulillah, sun manta cewa a zamanin rayuwar Annabi ne ya faɗa, kuma an faɗa lokacin ƙarya ba ta yiwuwa, saboda duk wanda aka gaya mai yana zuwa daga baya tambayi Annabi. A wannan tatsuniyar da suka dinga ruwaita gurin 'yan ɗabakar huɗu, ɗabakar biyar, to su kuma gun annabin aka je aka tantance su. Ba su kula da wannan ba, cikin sauƙi za ka sace su. Duk hujja da suka sai kaga ƙarya ce, sai kaga ƙarya ce. Umar ya ce kuma mutumin nan mai makoci na ne, gida ɗaya ma suke da shi, a gida ɗaya suke zaune da shi. Kun ga ya san shi ciki da bai. Ai mutane ba duniya suke ƙarya ba, akwai wanda ba sa ƙarya. Wannan yana nuna ya san shi, ya san ɗabi'arsa. Babban dalili kan haka yadda suka yi da Abu Musa al-Ash'ari, shi wannan da ko sunansa ba a sani ba yana karɓa, amma Abu Musa al-Ash'ari fitacce sananne ana ƙirga cikin fuqaha wani sabbai, Umar ba ya karɓa hadisinsa shi kadai sai da shaida. Wannan yake nuna me? A bayan bayar ma'aiki da zai tasabbuti baya karɓar riwaya. Da Abu Musa akan sallama ya ce ko ka kawo shaida ko in kaza. Wancan kuma zamanin manzo Allah ne. Kissar da na karanta muku ta jassasa, tabban wa tabban wa tabban. Kissar jassasa kaɗai za ta nuna muku irin riƙon kai na kashi, irin yadda suka canja addini. Kissar jassasa a ciki ne za ku ga na yi muku karatun ta daki-daki, amma ta ɓangaren fiƙihun yanzu da ke saba misali kan hadisin da muke magana, kanan nasu la yakzibu ba'duhum ba'dan. Kwa gani a kitabun dalaki irin abin da ya kwama calar da ta zo, hadisin da wallahi ko tatsuniya ta fi shi kwaliti na jassasa. Kowace riwaya sahihiya ce, ba za ta haɗu da uwanta ba. Matan nan abin nan Fatimatu bintu Qais, an ce mina sahabiyatil minal muhajiratil fadilati. To ba mu Musa wannan ba, amma dai arwaci gaskiya man. Ta ce mijinta nan mutuwa yi, ta koro kissa, ta ce a sakin ta yayi, bata ma sanya ta rabu da mijinta ba a farkon hadisin. Kowanne da dabara sakin nan wani gota ce ba ini ne uku lokaci ɗaya ne, wani lokacin ta ce sakin cikon na ƙarshen biyu ne, wani lokacin ta ce a ɗalaƙu salasu ya yi mata a lokaci guda daban-daban ya duk kowanne haka ya zo. Aka gangara cikin kissa, me ya faru da me kissa ta fara? Mijin nan nata da aka kashe, ta ce an kashe shi a ina? Duk na karanta muku duk a Muslim. An kashe shi a yaƙin farko a musulunci, ba Badar ba kenan. Ta je gun Annabi ya ce in kin gama ta kaba ki zo. Ta gama ta kaba, manema mutum ku suka fito, da Abu Jaham ne da Abu Dirrahman da Muawiya. Gama yaƙin Badar wata nawa ake ta kaba jama'a? Ba uku ba ne ko huɗu ne ne? Watannin ta kaba huɗu ne ko? Da kwana 10. Ba haka ake yi ba a gama? To ita wannan takabar tun Badar aka yi ta, take takaba har sai da aka yi fato maka Muawiya shigo musulunci, tana takaba. Tana gama takaba ta ji ta ga Annabi da Muawiya da waye da waye suna neman aure na. Annabi ya ce mata Muawiya sulukul la mala lahu wane ne la yadawul ata an takiki wane la haula wala quwwata illa. A kuma wannan fazirin ne maganar jassasa ta zo. Sadda na karatun nan kan sha'abi na jirgin lauyin nan dan a zauna lafiya. Wallahi in ka bi ruwayan zaka gane ba daga sha'abi ba ne. A ƙarshen zance duk tsarkin nan da ake bar da kaza da kaza, sai na Umaru bin Khattabi da aka zo da maganan nan, matan nan ta ce Annabi ya ce ba ta da sukuna, ba mace mudallaka ba ta da haƙƙin sukuna, ba ta da haƙƙin nafaka bi sifatin amma. A ƙarshe me ya ce? Ba mu barin Alƙur'ani da sunna saboda la na turku ta bala sunnatu nabi da qawli mar'a, saboda faɗin wata mace la nadari a hafizat amna sai da am kaza. Sun ɗau wannan? A'a, kitabullahi ne ya faɗa.
Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta. Alqur'ani ya faɗi haƙƙin nan ya rabi, haƙƙin sukuna ya ba da shi, haƙƙin nafaka ya faɗi. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atihi Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma atiha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. An rushe wannan ayar, akwai mazhabobin da ba su aiki da ita da wannan tatsuniyar ta jassasa. Biyu aka rabuwa yanzu a duniyar musulunci, akwai wanda suke aiki da Qur'ani, akwai wanda suke aiki da wannan tatsuniyar. Da zan lissafo muku su sai kanku ya tsawa. Wanda suka aje Qur'ani, ga wannan ƙaryar da suka gani ƙarara da yadda aka fara, Allah ya nuna abin nan tatsuniya ce ta mara ma basira. An gama yaƙin farko, an kashe min miji, na yi ta kaba, na zo na ga annabi ya ce ki je ki ta kaba, in kin gama ki zo. Na gama ta kaba, Muawiya ya zo neman aure na, annabi ya ce su ulukul la mal lahu, dolo ne bai da kuɗi. Kun ji ba kafircinsa ba ne dalilin hana shi, ba shirkar da yake ba, saboda bai da kuɗi, da yana da kuɗi da mushrikin za a yi. Wai annabi ne yake faɗa dolo ne bai da kuɗi, kenan da yana da kuɗi za a yi. Yana nan fa wannan a Muslim. A ƙarshen zance, saboda in takaita shimfiɗa nai takaitacciya. هذا التقرير يظهر لنا أن الدعوة أن الصحابة لا يكذب بعضهم بعضا قول باطل. Kun ji maganar la yakzibu ba'dhum ba'dan, shashin su baya wa shashi ƙarya, sun faɗi a yaushe ne. Riwayoyin Anas babu ɗaya da aka zantar da ita a wancan lokacin. Hasali ma mun samu mafi yawan kunzumin riwayoyinsa ma na ƙarshe-ƙarshen ɗabakatu ne suka ruwaice su. Kenan ba sa ƙarƙashin wannan ƙa'idar, saboda yau izin da aka ci ta fidda Anas daga ciki. In akwai wata riwaya da ya taɓa yi a wannan lokacin, ina cigiyarta. In babu, kaga ya fita kwata-kwata, magana bata shafe shi ba. كيف لا هناك عشرات الأدلة تنص على بطلان هذا الادعاء، ولم يكن من ذلك إلا لو لم يكن إلا ما جرى بين سيدة نساء العالمين وبين الخليفة أبي بكر في شأن الميراث، لدرجة أن البخاري روى 3093 أنها غضبت عليه وهجرته ولم تزل مهاجرته حتى توفيت بعد 6 شهور ودفنت ليلا لم يحضر جنازتها، وكان ذلك بوصية منها كما اتفقوا عليه. Akwai saɓani da ya kai wannan kace sahabbai a tsakanin su wani ba karanta wani? Annabi bai kun 40 ba aka samu fanfar meman sabanin riwayar da wani ya ruwaitar wata ta ƙaryata, ya raba musulunci biyu zuwa yau. Na faɗi ba aka ce mata lanurarsu, ta ce ni ya kamata ya gawa ba kai ba. Kullum yana karanta wa warisa Sulaimanu Dawuda, ya san ina jin sa. Ta ga min ba tarika ake nufi ba, ya san zan nema domin Allah ya ce ‘ya'ya su gaji iyayensu, ni zai gaya wa ba kai ba. Kuma da ya faɗa maka sai yanzu za ka faɗa min? In baya son na ji zai ta gunka? Me yasa san da ya faɗa ma ba gayan ba, ko yanzu da kabari ya faɗa ma? Maganganu ta yi manya, ta ƙaryata, kuma tana da cikakken haƙƙi, duk da ba ma shiga irin wannan. Amma masu sukanta, masu kore, masu maganganu kanta, muna ce musu akul akul akul. Tana da cikakken haƙƙi, kuma hujjoji ta faɗa da ba ɗan da zai iya ba ta amsa. A jiya ma ba ta balle a yau. Magana wasu ba sa ƙarfi, wasu ai zancen banza ne. Mun muku a jawabul fara, Ibn Abbas ya ce da Muawiya, min aina tura akhadha hal himar, wannan jakin aina ya samu wannan rakar da yake da asani da na Bukhari da Muslim, duk da sun guje ta. Na kawo muku riwayoyi daban-daban. Kuna ga fafatar da aka yi akan jam'ul Qur'an, haddasa duka da karya haƙarƙari. Duk na karanta muku, mun karanta da ku rigimar Abu Hurairah da Umar. Ko ka daina riwayar nan ko ka ga yadda zan maka. Mun karanta, ya kare ta bai da riwayoyin nan ba. Na'am, ma jara bainahu wa baina mulazimihi fil adwa. Na karanta muku raɗana bil habashiya. Marwaitan kansu ma daga baya suna tawayi kan riwayoyin. An duba Buhari 5770 a gani. Na aika min zalika ma kama bi mu'aminan niza'i ma amirul mu'minin, ba sa ta junansu. Abu hatta ka ga yaƙi da shi. A yannan lafazin da suka faɗa, abu ya kai ga a yaƙi ɗaya mutum 70,000 aka kashe.
Mu zama kawai dabbobi da gangan mu dinga ƙarya. Duk adalai ne ba sa ƙarya. Cikinsu dole ɗaya mara gaskiya ne, dole ɗaya maƙaryaci ne. Da rantsawa da komai. Na gaya muku yadda riwayoyin suka ta fita. Duk da marhala da sabuwar riwaya, duk marhala da na fi fitar muku. Ƙarairayi ga sunan rututu ana ta fitar da su kullum. Urwatu bin Zubair da Ibn Abbas kan batun tarihin hijira, ƙaryata bata shiga tsakaninsu ba. A duba Nihaya ta Ibn al-Asir juz'i na 4 shafi na 138. Haka Samuratu da Umar bin Khattabi shi ma yana nan a ciki, juz'i na 4 shafi 138. Darimi daga Abul Adiya 583 ya ce mun kasance za mu ji riwaya gun sahabban Basara, mu kiyarda sai mun tafi gun sahabban Madina mu tabbatar. Su tabi'an ka kai su sanin sahabban saboda rintsin da suka ga an shiga. Yana nan cikin Darimi 583. Sahabban Basara za su ga mana magana, mu kiyarda mu tafi Madina mu tambayi na can su tabbatar mana, sannan mu karɓi ta mu ji daga gunsu. Yana nan a Bazzaru 568. Ibn Abbas na cewa ya ƙulu ahaduhum abi sahiba Rasulallah sallallahu alaihi wasallam wa kana ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala na'alu khairun min abi. Ku ta cika baki, baba na sahabin annabi ne baba, amma mu mun san takalmin faɗa yafi baban nasa. Da isnadi sahihi yana nan 568. Ina kissar Amr dan Abasa da annabi ce kazabta balir rijalu rijalu ahli yaman. Ina kissar Shurahbilu dan Umar dan Hasana da Amr dan As kan maganar da'uni da ya faɗa, aka mar aka ce masa Amru ya ce, ya ce kad sahibtu Rasulullah wa Amrun adallu min ba'ir ahlihi. Wannan gaba yake da ƙaryata. Ni nake magana in ji Shurahbilu, kuna ce min Amru yana faɗa. Sadda na zama cikakken sahabi, raƙumin ƙabilarsa ya fi shi hankali. Yana China shi zai daga gumaka. Yau shi za ku zo ina magana ku ce yana yi. Wannan Shurabil dan Hasana ne ke faɗa wannan. Ya imami da Muawiya kuma ba su ga laifin wannan ba, sun karɓi ta. Wannan tana nan rututu a ruwan layi mun rufe da ta Buhari wadda ta Muslim duka suka ruwato gaba ɗaya. Ya za mu cewa duk gaskiya suke abin da suka faɗa? Annabi na faɗa, wani ya rawaito wani mu ɗau 3349, innan unasan min asabi yu'khadhu bihim zata shimali faqulu asabi asabi fa yaqulu innahum lam yazalu murtaddina. Ba magana ƙarya ba ake. Za a zo da jama'a kore a kore in ce sahabbai sahabbai na a ce in a sadda kake rayu ne bayan fakuwarka ridda suka yi ta yi waɗanda ake korewar fa. Amma ta wannan shine ba zai, wanda zai ridda shine ba zai ƙarya ba. Mu tsaya mu tsefa hadisan nan. Mu azalu murtaddina laqabi mun zufara ga yana Bukhari. Fa aqulu kama qala Abdus Salih wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Zuwa ƙarshe, zuwa Alhakim. Dan haka a nan nake cewa da abokin tattaunawa ta, ko in yana ji na yanzu ko daga baya in ya ji ni, gashi yanzu na fito maka da ma'anar la yakzibu ba'dhum ba'dan, ba wani baya karaita wani ba ne. Da haka na kuma kore wannan zance. Rigima ta rage yanzu kai ka tabbatar da faɗinka. Ba ma faɗa sai mun ji a ina ya ce haka, ko ya zama kayi wada'i. In ka san akwai gun ka kare ni dan in fita daga rudani. In babu ka tubar wa Allah, ka kuma gaya jama'a babu dan wasu sun yadda da kai. Za a je lahira datse ka. Sannan lam yakun yakzibu ba'duna ba'dan, ba ma magana Anas bace. Ni magana Anas na ce a kawo mu. Yanzu gashi na tabbatar muku ba tasa bace. Ita yakzibu ba'duna ba'dan din ba yukazzibu, yakzibun ai ba tasa bace, ta bara'u ce. Ya areta ba tare da ya faɗi wa ya faɗa mai ba, kuma ya canja ta, ya datse yau ma'izin, ya datse akana ashabuna yuhaddisuna ashabuna, ya datse uzurin kunna mushtagilina anhu bir'iyatil ibli, ya caccanja magana. Da haka yanzu magana ta taso sabuwa. Ita maganar ma ka tabbatar min asalin hadisin ba ma na shi Anas sarƙa ce, ya kuma ta'addi a maganar da ba tasa ba, ya tasarrufi ba tare da ishara ba.
Da haka ba ma hadisin ma haramtacce ne faɗarsa asalan, balle a kafan hujja da shi. Sai ka ma tabbatar min ka rushe hujjojin da cewa maganar nan masaruka ce daga Bara'u, kuma aka tasarrufi a maganar Bara'u ba da izininsa ba. Ta ma zama ta Anas, sannan mu zo kokawar ya kazibu ne ko ya kazibu. Yanzu rigimar ta kuma koma baya. Ina sa a tabbatar mana wai shin maganar ma yanzu maganar Anas na ce wannan sarƙa ce. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.